Ni ne Hisham Sale Alfindiki, ɗa a gurin Alhaji Alfindiki. Gaskiya komai ya gama caɓewa.
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya.
Mutane da yawa ba su fahimce ni a rayuwa ba. Sakamakon ni mutum ne da bana son raini, ina da rigima amma kuma akan gaskiyata.
Rashin jinka da kunnen ƙashinka, kaga abin da ka jawo Alhaji ko? Ka sa wanda bai isa ba, yayi wa wakilan da Alhaji ya tura wulakanci.
Kai, wani irin rashin hankali ne yake damun ka?
Oke, baka da dara ba kenan. Ka ci gaba da nacewa.
Idan ka ƙara faɗin wata mummunar kalma a kanta.
Alhaji, amma wannan bai kamata ya shigo gidan nan ba.
Anya ka damu da damuwar gidanmu kuwa?
Na damu mana.
Dan da ka damu ba za ka dinga irin wannan abubuwan da kake yi ba.
Kawai dan Umar Hashim ya zo ya kitsa maka abin da ya ga dama sai ka yarda.
Umar Hashim zuwan shi gurin nan alkhairi ne a wajenka.
Akan wa'innan ƙazaman yaran kace ganin za a dinga yama da ni?
Da maganar nan ta fita, kai idon duniya ta kalla matsayin ƙazami.
Rayuwata ta shiga kunci akan wani sharri da abokanai na suka yi sakamakon wani fyaɗe da suka aikata. Daga baya aka gane sun so su yi amfani da ni ne a matsayin lema domin samun mafita.
Na san fuskar amma na kasa tuna ina na santa.
Lalle ko ka samu babbar kyauta.
Na zo da arrest warrant.
Arrest warrant kuma? Nawa?
Hisham.
Hisham nawa?
Hisham da shi. Ana zargin ɗanka da yi wa wata yarinya fyaɗe.
Gaskiya ni bana tunanin Hisham zai iya aikata wani fyaɗe.
Wai me yake faruwa ne?
Mun zo mu tafi da kai ne, muna da arrest warrant.
Arrest akan me?
Ba kai ka kama ɗaki a Triumph Hotel ba?
Kama ɗaki laifi ne?
Kama ɗaki ba laifi ba ne, amma fyaɗe a cikin ɗaki laifi ne.
Ita yarinya ta ce shi ya rafin ɗinta?
Wallahi barista, yarinyar nan ma da ake maganarta, wallahi ban san ta.
Kai barista, ƙarya yake da shi muka aikata, kawai dai yana so ya kare kansa ne.
Bayan na fito daga gidan yari, wadda rigima ya haɗa ni da wata yarinya, daga baya ta zo ta zama surukata. Wannan ya tabbatar man da cewa duk iya ƙarfin mutum bai isa ya kada ƙaddara ba.
‘Yan mata, za mu iya zama ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Dan ba mu san ku ba, kuma ba mu da wata halaka da ku da zai sa a gama akan tebur.
Sunana Hisham Sale Alfindiki.
And so what?
Na lura yarinyar nan ba ta san influence ɗin gidan mu.
Allah ɗan ƙaruna.
Kika ji mai ciwo?
Akwai wani saurayi Hisham Sale Alfindiki da abokinsa suka tarar da mu muna cin abinci.
Samun wayannan 'yan matan a cikin sel, ai satin su.
Me muka yi?
Laifin yunkurin aikata kisan kai da makami.
Amma wallahi wannan rashin adalci ne.
Wanda suka fi kima girma a aikin an ɗaure su, balantana ke cikon benci.
Zan gawa ya tsaya muku. Zan tabbatar muku da cewa zan ɗaure ku na gawa ya gatan ku.
Allah ne gatan su.
Yarinyar nan ba alheri ba ce a rayuwar mu baki ɗaya.
Ko menene hujjarka na faɗin haka?
Ba mu taɓa samun wani hargitsi a tsakaninmu ba ko kuma wani rabuwar kai sai a kanta.
Wannan kuma kai ka jawo, domin ka rufe idonka baka son gaskiya.
Gaskiya komai ya gama caɓewa.
Hajiya, na samu matar da zan aura.
Wannan ita ce surukar tawa?
Alaƙa, alaƙa.
Mun samu maslaha kenan. Daga bisani sai ga wani ɗa ya bayyana yana ikirarin cewa shi ɗa ne ga mahaifinmu. Anya babu lauje cikin naɗi? Don mu dai ba mu san mahaifinmu da wata mata ba bayan mahaifiyarmu. Mahaifinmu yana da kyakkyawar shaidar da ba ma tunanin cewa zai haifi ɗa a waje. Ta yaya za ta kaya a Alaƙa Season 5? Ku biyo mu ku ga yadda Hisham zai ƙoƙarin kare martaba da darajar gidansu.
Ni a sani na ban da ɗa da na ja.
Haka ta gaya mu, kuma mahaifiyata ba ta mun karya ba.
Haka zalika mahaifin ma ba zai maka ƙarya ba.
Kai kuma awa?
Halattaccen ɗan gidan Alfindiki ne wanda ya wuce ka a bakin ƙofa yayin da kake neman izinin shigowa.
Alaƙa, alaƙa.